ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
Yau Asabar 15 ga watan Ramadan, yawan manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam tana da 1446, biye da 15 ga watan Mac, shekara ta 2025. Wannan ne tafsiri na 10 cikin tafsirin ayoyin suratul Ghafir. In ba manta ba, Allah Maɗaukakin sarki yana bayyana mana ɗabi'un kafirai tun a da. Ba da sake zani cikin abubuwan da suke yi ba, sun ci gaba da yin abubuwa waɗanda ba daidai ba, da fito na fito da annabawa da manzanni da zagon ƙasa da kange mutane game da bin addinin Allah. Annabi sanda ya fara da'awa a zaman Makka ya fuskanci waɗannan matsaloli daga wannan sai wannan, kwatankwacin abin da takwarorin shi annabawa suka fuskanta. Wannan ya sa Allah Maɗaukakin sarki ya ta ba shi haƙuri, ya ta lallashin shi, ya ta nuna mai haka dama ta ƙarfi, sai an yi haƙuri, sai an kau da kai, sai ya zama abu kowa juriya da jajircewa a kan wannan aiki. Domin da harkar da zai zama wanda ya karɓa ya yi aljanna za a bashi, ba abu ne na wasa ba. Harka ce mai daraja, harka ce mai tsada. Dole ne sai an yi gwagwarmaya da Iblis, sai an yi gwagwarmaya da zuciya, sai an yi gwagwarmaya da sabo. Wani kawai ya saba shi ya saba ma Allah, shi kawai da shi ga madaukakin sarki. Kafin kai tsaye mu dasa daga inda malam yake fassara mana ayan, za mu gani tuta sai mu ci gaba da izinin Allah. Allah madaukakin sarki.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، من همزه ونفخه ونفثه. بسم الله الرحمن الرحيم. كذبت قبلهم قوم نوح والأحزاب من بعدهم، وهمت كل أمة برسولهم ليأخذوه وجادلوا بالباطل ليدحضوا به الحق فأخذتهم، فكيف كان عقاب؟
وفي الآية إشارة للنبي صلى الله عليه وآله وسلم. Wannan aya akwai ishara da shi manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata gare shi. Misali, أي يا رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم، لست أول الرسل. Kai ba kai ne farkon manzanni manzo ba, ma'ana lasta awwala man jadalaka qaumaka bil batil, ba kai ne farkon wanda al'ummanka suke jayayya da kai akan abin da yake na ɓanna ba. Don fahimta, ba kai ne farko ba. Annabawan Allah da suka zo baki ɗaya, to an yi wannan jayayya da su, an yi fito na fito da su. Kuma ita wannan mujadala bil batili suna yi ne ba don sun cancanci su yi ta ba, kuma suna zuwa da kalamai na ƙarya da yaudara da cin amana da ɓatanci. Bal kullul umam as-sabiqa jadalu anbiya'ahum, dukkanin al'ummomi da suka gabata sun yi jayayya, sun yi musu, sun yi ɗauki ba daɗi, sun yi fito na fito da annabawansu. Wa tamarau ma'ahum mujadilina bil batil dafi'ina lil haqq. Haka suka yi iya iyawansu don su ga sun kayar da gaskiya da annabawa suke kiransu zuwa gare ta. Musun yanzu daban, na anjima daban, wanda suke jiya daban, wanda suke yanzu daban. Haka suke ta ƙoƙari su sai sun ɓarar da tsarin Allah Maɗaukakin Sarki bai samu karɓuwa ba. Shi yasa yanda maɓannata suke ƙoƙarin tallan ɓanna kullum, to haka ya kamata mutanen kirki su ƙoƙarin kare daidai a kullum. Su yi a yi, su yi a yi, kar a gaji. Tafarkin shaiɗan ba nasara take yi ba, sai dai a farko za a ganta yadda ka san kumfan sabulu, gwanin ban sha'awa, kuma ta tashi ta sum, sai ka ɗauka ginin dutse ne. Don ka ba shi lokaci zai watsu. Duk wani abin da yake ba na Allah ba, Allah bai tattalin shi kai ko ina. Liyudhidu bihil haqq, suna wannan ne liyazulu, saboda su kau da gaskiya. Kamar ka taka santsi ne, ba zai ja ka raba ka daga inda kake ba. To so suke su sa da'awan annabawa santsi ta kama ta. Wadda al-ard al-mudalla allati tazlaqu allazi yaqifu alaiha. Ƙasa wanda take da santsi, kaga duk wanda ya tsaya a kanta za ta zamar da shi. So suke su shimfiɗan majina, shimfiɗan santsi, yanda duk wanda ya tsaya akan da'awan annabawa to kibar da shi za ta. Mun gano wannan da kyau ko? Yuriduna al-haqqa allazi ja'a min inda rabbil alamin bil batil alladhi yaquluna huwa yad'unahu. Annan da suke kirari suke sa ma mutane a kunnuwansu, da shi suke son su yi amfani su kayar da manufa da da'awan annabawa baki ɗaya. To kaga duk mutumin da ya san me yake yi, ka riƙa shirya ma wata da'awa ko wani malami mai wa'azi da karantar da al'umma makirci, wallahi ranar kiyama sai ka tashi da mutanen nan duk wayanka, duk yaudaran da kake ma kanka cewa ai malamin ya ma laifi ya maka ba daidai ba, kana ɓata ma kanka lokaci ne. In yi maka laifi ya maka ba daidai ba, ka kai shi ƙara wajen hukuma su kama shi. Ku je ku yi shari'a a kotu, in kana da gaskiya baka haƙƙi, in bai da gaskiya, in shi ke da gaskiya ka ba shi haƙƙi. Amma ita da'awa ba abin da ya haɗa ka da ita. Allah madaukin sarki sai ya lalata shirinka domin aya ɗaya ta samu karɓuwa. Za a ga kaman kayi nasara a makircin farko, amma kafin a kai ko ina za ka fahimci cewa kai ne hasararre. Kada ka yadda harkanka koya take ka shigar da al'amarin addini a ciki, sai Allah ya rikita ta, sai ya lalata ta tsaf, duk yanda ta yawa ko kai ɗan kasuwa ne, kai mai mulki ne, kai sarki ne, kai wane ne, wallahi wahainiyanka ta kiyaye raman da'awa, raman addini. Wallahi in ba haka ba, sai Allah maɗaukin sarki matsarinka a lanka da kawas. Kowa ya natsu ya san matsayin shi, kuma ka san me ka zo duniyan nan yi. Makirci, zagon ƙasa. Yanzu misali idan ka hana aji Alkur'ani, ka hana aji hadisi, riban nawa ka samu? Kuma kai kana son aji wani wanda kake so? Wannan ba daidai ba ne. Duk wanda yake da haja ya kaɗa ma hajan shi ƙararrawa. Su kuma masu tayawa ai suna fagen. An fahimci wannan? Wanda ya fi iya kaɗa ƙararrawan shi ba sai sayar ba. Allah ka shiryar da mu. Allah ce fa akhastuhum, Suna nan suna wannan, sai muka daka musu wawa, muka daka musu sura. Allah ya ce fa kaifa kana iqab, ya kaga uquban mu ga tatattun maƙiya Allah masu ƙoƙarin lalata nufinmu. Ai akhadha kullu ha'ula'i bi kalimatin wahida min Allah. Duk waɗanda suke wannan ɓannan, kalma ɗaya ce ta maganinsu, kalma ɗaya ce ta sa su a cikin tsari na musiba, shine kun fayakun. Kalma ɗaya ce kawai. Allah maɗaukin sarki ya ce an shafa tarihinka, shi ke nan ka shiga kundin tarihi, sai dai a yi labari an sallame ka. Wa abbara bi qawlihi fa akhastuhum fa ajmala wa fassala fi mawdi'in akhar. Wasu ayoyin kuma Allah maɗaukin sarki ya fito da bayani ƙarara, ya ce fa minhum man arsalna alaihi hasiba. Daga cikin waɗannan maƙiya Allah, 'yan zagon ƙasa ga da'awan annabawa, Allah ya ce akwai waɗanda muka aiko musu iska mai cike da duwar watsu. Yanzu idan guguwa ta taso ko iskan ruwan sama, a ce kana filin Allah, ɗibo tsakon komi yana watsa maka, ya kake ji? Ita wannan guguwan ta musiba ce, duwatsu ne a ciki manya-manya, ta makantar da idanka, sannan duk ta da ka yi ko dukawa ka yi, duwatsun suna ɗagowa suna cakanka, saboda so ake sai an ga bayanka. Irin yadda nufinka shine ka ga bayan manufan Allah ko Allah, sai dai naka ya lalace. Wa minhum man akhazathu as-sayha. Daga cikin waɗannan 'yan zagon ƙasa akwai waɗanda tsawa ce ta kama su, zuciyarsu da ƙwaƙwalen suka riƙa yin bindiga. Layuka ne koma gabar da gari ya darara musu kowa, wallahi suka firgice. Kana tsaye kawai sai ka ji zuciyanka kawai ta faso ƙirjinka saboda razani, kanka ya dare, ƙwaƙwalwan ta fashe, spinal cord ɗinka ta tsinke. Haka Allah maɗaukin sarki ya dammara su, ya ɗaiɗaita su, ya miƙa wa mala'ikan gidan wuta a jiya musu azaba sakamakon zagon ƙasa da sharri da ɓatanci da ƙoƙarin kifar da tsarin annabawa. Wa minhum man khasafna bihi al-ard. Daga cikinsu akwai wanda ƙasa muka sa ta kama, shine ƙaruna. Ƙaruna wani mai arziki ne, kana min qaumi Musa, da yana cikin tawagan Annabi Musa, fa bagha alaihim, sai ya masu zalunci, ƙetar haddi, dan ya ga Allah ya bashi dukiya. Ya dinga shirya ma da'awar Annabi Musa zagon ƙasa, makircin yau daban na gobe daban. Kai bai tsaya nan ba, sai da ya shirya ketamirmira na yi ma Annabi Musa ƙazafin zina, ya ci zarafin Annabi Musa. Ya sa ƙoƙarin ɓata duk wani mai da'awa da kowane irin tsari, wannan tsohuwar hanya ce kuma ƙauyenci ne. Nan take Allah maɗaukin sarki ya umarci ƙasa ta kama ƙaruna. Yadda ka san kana zira allura a cikin ƙullu, aka ƙasa ta riƙa kama shi yana nutsewa. Fa asbaha allazi tamannaw makanahu bil amsi. Waɗanda ƙaruna yake birgewa ta irin yadda yake walagigituwa da dukiya, wallahi suka waye gari suna kai Allah ya rufa mana asiri, da muna cikin wanda Allah madaukakin sarki ya kama su da azaba. Duk wa'azi ba wanda ba ya maƙaruna ba, yaki duk yanda za a yi da shi yaƙi. An gaya mashi wabtagi fi ma ataka Allahu daral akhirah, dan abin da Allah ya baka tsungulo ka miƙa dan ka dace da gidan lahira. Kuma wala tansa nasibaka min ad-dunya, ba wanda ya hana ka ka ji daɗi a duniya, ka ci mai kyau, ka sha mai kyau, Kai sutura mai kyau, gida mai kyau, mota mai kyau, iyali kyawawa, duk abin da yake buƙata, ba abin da aka hana ka kai da dukiyanka, sai dai an ce kakkai na haram. Kun gano wannan da kyau ko? Ba wanda ya hana ka. Wa ahsin kama ahsana Allahu ilayk, kyautata irin yadda kai ma Allah ya kyautata maka. Wala tabghil fasada fil ard, kar ka shiga aikin ta'addanci da ɓanna a bayan ƙasa. Akwai ta'addancin da ya kai ga ƙoƙarin rushe addini, ɗaukan nauyin masu laifi don a haifar da ɓanna. Ya ƙi ji. Ƙarshe da suka matsa mai da wa'azi suka ce, ke saurara, inna ma utituhu ala ilmin indi, ƙwarewa na da kasuwanci da daɗewa a bauta da na yi, kun san ko ‘yanci ne, wannan shi ya samar da wannan dukiya. Dukiya ce mai tarin yawa. Wa inna mafatihahu latanu bil usbati ulul quwwa, manyan jarumai ƙosassu waɗanda sun isa a ce masu masu ƙarfi suke dakon makullan dukiyoyin ƙaruna. Kuma dukiya irin na da hard currency, zinare ne da lu'ulu'u, zabar jadi ne da duk wani abin da ka sani mai daraja su ne. Ba naira ba ne, ba sefa ba ce. Mun gano tun da kaga ƙur'ani ya yi bayanin ƙaruna attajiri ne, kai dai kai shiru kawai. Ƙaruna attajiri ne. Wallahi akwati ɗaya da ke tattare da arzikin ƙaruna, waɗannan da ake cewa wani ya fi kowa kuɗi a duniya, wani ya fi kowa kuɗi a duniya, kuɗin ƙaruna ya fi wannan so 100 na dukkan su na haɗa su. An fahimta? Yasa ya ƙi ji, Allah maɗaukin sarki sa ƙasa ta kama shi. Yanzu me amfanin dukiyar? Ya tafi ya batta. Wa minhum man aghraqana, daga cikinsu akwai wanda muka hallaka shi da ruwa. Ka Annabi Musa ya ga aiki, ya haɗu da manya-manyan matsiyata, ga Ƙaruna, ga Fir'auna, ga Hamana, ga wa Samiri, kun manta ne, wani hatsabibin takadari matsiyaci. Nau Musa ya tafi ganawa da Allah, shi kuma nan ya ɓatar da al'umma Annabi Musa. Kun fahimci wannan da kyau? Lura da wani abu yayi. Allah maɗaukin sarki mai baiwa, duk sanda mala'ika Jibrilu ya zo ya kawo ma Annabi Musa saƙo, sai ya lura da duk inda takon ƙafan mala'ika ya taka, to ƙasan na rayuwa, ko da rani ne sai ciyawa fito. Sai damƙi ƙasan sai ƙulle a hancin rigan shi. Lokacin da aka tattara kulle kayan ƙarau na tawagan Fir'auna da mutanen Annabi Musa suka ara, lokacin shi Annabi Musa ya riga ya tafi gani da Allah, ya je an so a taura. Sai Samiri sai ɗibi wannan ƙasan sai ya watsa a jikinsu, kawai sai abin ya rikide ya zama ɗan maraƙi. Wasu ka ce narkawa ya yi zinari da azurfa da waye-waye mai shi ɗan maraƙi. Dama can su suna kan addinin bautan ɗan maraƙi ne. Ya sa aka ce mai Samiri, kasan sunan ya fi kama da 'yan Indiya ba. Kun fahimci wannan da kyau ku? To, yana watsa wannan ƙasan kawai sai ɗan maraƙin ya dawo da ran shi. Ba wai yana ya koma kamar saniya. In aka mai magana sai ya yin kukan saniya. Sau dama duk abin da mala'ika ya taka yana rayuwa, da shi ma wannan. Ya ce, haza ilahukum wa ilahu Musa fanis. Wannan shi ne abin bautan kwaye, kuma abin bautan Annabi Musa. Jiyan da ya manta ya tafi daji nemo shi, gashi a gari. Na yau Musa yana isa wurin Allah, Inda ake miƙati je an so allunan attaura, sai aka ce mashi, a'a, wa ma a'jalaka an qaumika ya Musa? Na mutanen da ka taho da su, an ce ka zo da dattawa su shaida an sa attaura, ka baro su can kayo nan. Yace hum ala athar, suna biye a baya. Wa ajiltu ilayka rabbi litarda, na yi maza ne don ƙara samun yardanka. Sai aka ce to mu koma, ai ka baro baya da ƙura. Ai Samiri ya batar da su. Faraja Musa ila qaumihi gadbana asifa. Annabi Musa ya dawo cikin bacin rai da takeici, cikin bacin rai da takeici. Yana zuwa sai wuce gidan ɗan uwan shi Haruna. Yace me yasa ne ka iz ra'aytuhum dallu, da kaga sun bata, Allah tattabi'an, ya baka biyo ni ka ga man ba, ka saba al'amari na ko in baka amana ka ce ba za ka fahimci ni ba. In na biyo ka ce kuma dan me farrata baina banu Isra'ila walan tarqub qawli, ba za ka gane abin da nake faɗi ba. Na tsaya ne muna ta faɗi tashi ma ta gugurmaya. Wa alqal alwaha, na Musa yi watsi da alluna a tauran. Wa akhadha bi ra'si akhihi yajruhu ilay, ya cafke kan Annabi Haruna ya jibgan shi, yace yabna akhi, ya yabna um, haba dan uwana, la ta'khuz bi lihiyati wala bi ra'as. Ce me naka kaga kawo man gimu, wala tashmit bi al a'da, kar ka sa makiyasi mana dariya kuma. Bayan ya gama da gida sai koma gidan Samiri. Samiri, me yake kai wannan ɗan aikin? Ya ce basurtu bi malam yusuru bihi. To na gane ne abinda ba su gane ba. Faqabattu qabdatan min asarar rasuli, ai damƙa na ɗauka daga takon dokin da mala'ika Jibril ya zo da shi, fa na bastuha, sai na watsa cikin waɗannan abubuwan, sai kawai sai ijilan jasadan lahu huwa. Don Musa ya mai wa'azi ya ƙiji, ya mai nasiya ya ƙiji, ya jawo hankalin shi ya ƙiji, sai ka sai mai baki. Ka shiga duniya duk inda ka je lamisas, zakar kai da wani malami wallahi maka baki akan harkan taba addini, Allah za ka sha wahala, wallahi za ka ɗaiɗaici. Kun fahimci wannan da kyau ko? Addini fa ba naka ba ne, ba nashi ba ne, na Allah ne. Kowa zai ɗibi gwargwadon abin da zai iya ne. Wani addu'awa abin da zai iya shine karantar da ɗalibai a zaure, koya musu lugha, ya koya musu fiqhu, ya koya musu kaza, iyakan abin da zai iya wannan zauren. Wani kuma Qur'ani zai buɗe islamiyya ya karantar da hadda. Wani karatun allo zai koyar da 'ya'yan musulmi Qur'ani. Wani aji zai buɗe a islamiyya yana karantar da 'yan mata da samari. Wani wa'azi zai iya yi tsakanin magariba da isha'i. Wani zai riƙa zuwa jihohi ne da ƙasashe yana kira yana wa'azi. Wani littafi zai sa yana biya mutane. Wani ɗaki zai zauna kawai a social media yake isar da saƙo. Wallahi bar bayan Allah da suka riƙe aikin Allah suke yi. Naka in ba za ka iya ba kai shuru. In ba za ka goyi baya da gudunmawa ba ka riƙe hannunka, sannan ka sa ma bakinka takunkumi. In ba haka ba Allah na kishin aikin shi. Kun bayyance wannan da ke ku? Ga Fir'auna, shi tun kafin a haifi Annabi Musa yake shirya matsala. Bokaye ne suka ce za a haifi wani ɗa, shi zai zama sanadiyan gushewar mulkinka. Shi kuma Fir'auna baya son mulkin shekari, so yake ta yi har Mahadi ya bayyana. Shi ne ya riƙa kama jarirai na Banu Isra'ila yana kashe. Aka zo aka ce mashi, to in ka gama kashe su yallaɓai, nan gaba ba za mu samu waɗanda za su yi mana hidimin gida ba. To sai aka riga ɗaga ƙafa, wannan shekarar a kashe, shekara mai zuwa a bari, shekara na gaba a yi. To a shekaran ba kisa, a shekaran Annabi Haruna ya tsallake.
Kun gano wannan? An yi shekaru lokacin Annabi Musa, shi kuma sai faɗo shekaran da kisa. Shi ne lokacin da mahaifiyan shi ta haife shi hankalinta ya tashi. Allah ya ce ba matsala, kai a da Allah. Ki riƙe abinki ki shayar, ba wani abu. In kin tsorata, sashi a cikin kwando, ki je kogin Nil ki saka shi. Ya khuzhu aduwwun li wa aduwwun la. Haka aka gaya mata fa. Wanda zai ɗauke shi ya tsince shi ya rene shi maƙiyina ne, maƙiyin shi. Idan Allah in ba Allah ba ko wanda ya iya wannan. Shi kuma Fir'auna saboda isa, ka san Fir'auna ƙoƙarin shi ya fi gwamnatoci da yawa ƙoƙari fa. Ya yashe kogin Nil sai da ya biyo ta gaban faɗin shi saboda isa. Ba hanyar teku a wajen kwata-kwata, ya creating saboda iya isa kawai da yake fitowa ke shan iska yake shaƙatawa. Amma duk tarin arzikin ku kun kasa yashe kogin da Allah ya yi, taɓo ne kawai ya cika shi saboda ƙiyayyen juna. Wannan kogin nan na Kwara an kasa yashe shi saboda bambanci tsakanin wancan yankin da wannan yankin. Duk ƙasa ɗaya ne, amma ana jin haushin kada wata al'umma ta amfana arziki ya waƙaƙa a cikinta. Saboda me ba za a yi wannan ba? Saboda me ba ma son titi, ba ma son duk wani abin da za a yi mana. Abu ɗaya muke so shine a yashe wannan tekun, jirage su riƙa kawo kaya suna ɗauka suna kaiwa. Kun fahimci wannan da kyau ku? Idan su waɗanda suke da dama yanzu ba za su yi ba, naku da za su zo wallahi sai sun rubuta muku sun rantse da Alkur'ani. Wannan shine number one priority na aikinsu. Ku shekara 8 kuna jagoranci, sai hotunan ƙarya aka riƙa yaɗawa a taimaka a wannan aikin, yankinku ya samu arziki, kun kasa yi. Kowa ya ƙosa shi ya samu kuɗi shi kaɗai. In kai magana ce ka ci mutuncin manya, ai ba haka ake magana da manya ba. Kowa kai kamata ku yi aikin gina titin mota daga Lagos zuwa Calabar, how many trillions ya ɗauka ya cinye? Wannan aikin bai fi wancan muhimmanci ba, kuma zai ci 15 trillion ne, ko zai ci ba mu cancanta a mana ba. Yankunan kudu sun mori wannan aikin, ɓangaren yamma da gabas sun mora. Ɓangarenmu na arewa me yasa ba za a mori kuma a yashe mana wannan kogin ba? 'Yan majalisunmu sun yi shuru, sanatocinmu sun yi shuru, ministocinmu sun yi shuru, sarakunanmu sun yi shuru, malamanmu sun yi shuru, samari da 'yan boko sun yi shuru. Duk wanda aka sami 'yan daloli aka bashi shi ka ji shi. Duk wanda aka mai barazana suka ji shi. Ba wanda zai buɗe baki ya magana don mu amfana. Generations ɗinmu da za su taso nan gaba da wani kallo za su yi mana? Ku kalli abin da su Sardauna suka yi, ƙoƙarin da suka yi wajen su gina ku ne fa ya haifar da aka je aka yi musu kisan gilla. Ƙoƙarin da suka yi ne saboda daman da ka samu da daman da wane da wane da wane da wane da wane suka samu, shi ake baƙin ciki ake masa haka. Me yasa daga inda suka tsaya ba ku dasa ba? Yasa Yahudawa suka ce ba al'umman da muke ƙi irin waɗannan da ke cewa su salafiya ne, domin aikin da magabatansu suka yi shi suke son su ɗora, so za ka yi maganinsu. Da suwaye jagororinsu waɗanda suka tsaye akan wannan aikin cewa sai an bi tafarkin 'yan mazan jiya? Aka ce akwai wani malami sunan shi Jafar a Kano.
Akwai wani malami sunan shi Albani a Zaria, sau haka malaman nan a eliminating nasu. Mun gano wannan da kyau ko? Domin su ne waɗanda suke kan hanyar ɗoɗar, ba sa shakin. Mun gano wannan? So duk abin da addini da al'umma za su ci gaba, waɗannan malaman sun tsayin daka wannan abin sai an yi shi. Shi yasa tafarkin da Sardauna da Tafawa Ɓalewa da Murtala suka bi ya kai ga sun yi shahada a wannan aiki, shine ga waɗannan malaman sun taso suna farkar da al'umman musulmi su dawo cikin hayyacinsu. Buguwan da suka yi da barasan san duniya da mulki, wala su watsake. Abin da zai amfane mu ma har yanzu ba mu san shi ba. Har yanzu ba mu san shi ba. Hanya ne ake gina shekara 4, hanyar Abuja zuwa Kaduna, Kaduna zuwa Kano, wai shekara 4 an kasa gama ta. Saboda ne China in za su gina titin jirgin ƙasa, watanni nawa suke su gama? Don me ba ba su aikin ba, ba su lokaci? Je ga aikin da Wike yake Abuja, lokaci yake bayarwa a gama aikin koyar bokin kwangilan. Kafin ya iso dama an san waye Wike, don zai iya fesa maka rashin mutunci at any time. Don me ba a yi wannan ba? Jama'a, mu ma'aikaci shine namu. Kun fahimci wannan da kyau ku? A yi abin da ya kamata. Duk abin da ya taso mu a baya muke. Ka ba hanyar da za ta kai ka Legas ko ta ko'ina, in ma ta Abuja ne, in ma ta Birnin Gwarin ne, wata hanya take lafiya lau a arewa? Me wani raye a wajen mu? Kuma shi ne kawai sai mu zauna, mu an ba mu kuɗi da iyalanmu, mu je ƙasan waje mu biki, mu je mu kaza mu kaza, shikenan buƙata ta biya. Wannan fa mu farka. In za mu gyara, mu gyara. Inda wani yanki ne ƙarƙashin wannan maganan da muka yi yanzu, da gobe an kira taro da duka yankunan arewa, sarakuna, gwamnoni, waye su taru. Nan da nan zai calling attention na Mr. President. Me yasa a kira wannan taron? A ce agenda ne, one point agenda. Za ta tashi a ɗunguma a ji a samu shugaban ƙasa. Ranka ya daɗe, budget ɗin bana, kamar yadda shekarar can da ta wuce kuka kashe budget kuka yi titi, wannan karin shi ma kashe budget a yashe teku. Shi kaɗai muke so. Ko kuma Allah ya kai mu boda, ai daɗi na da gobe, ai saurin zuwa. Allah ya kai mu miƙati. Ai akwai bus stop ko? To Allah ya kai mu. Shikenan sun burje ku tashi ko kakkaɓe rigan ku tafi. Za mu yi ba za mu yi ba ruwanmu, mu gani a ƙasa. Kare ma tsinannen halitta an ce mishi ranka ya daɗe, biki faki a gidanku, ya ce anya, mu gani a ƙasa. A yi a gama kafin a je miƙati. In aka yi aka gama aka je miƙati, tabbas mu kuma za mu rama biki. Ai dama a baya mun yi a nawa kuma a me. Amma dai babu dalilin wannan abin da zai a bashi ya ci gaba a haka. Ba wannan dalilin. Yaranmu samari da 'yan mata ba su da koma wani makoma. Ana yashe wannan tekun, dubunnan matasa ne za su samu abin yi. Kasuwanci zai haɓaka a jihohin arewa. To Fir'auna sai da ya jawo kogin Nil, ya karanta tarihi. Ƙur'ani sai da ya tabbatar da ce hazil anhar. Fir'auna na daga cin abin da yake tutiya da shi wannan aikin da yi. Ya ce ba wa ganin kogin Nil ma ta jarimin ta gaban gidana yake bi saboda ƙarfin gwamnati. Kun fahimci wannan da kyau ko? To kawai sai ga Akwatin da aka sa Annabi Musa ko ya biyu, sai ma'aikatan faɗin Fir'auna sai suka tsinta. Ana buɗe kawai sai ga jariri. A'a, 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 a'a. To fa sai tunani tunani iri iri da kai shi fada. Ana zuwa da shi wajen Fir'auna, kawai sai Allah maɗaukin sarki ya yi abin da ya yi ɗin, wa alƙaitu alaika mahabbatan minni. Kai jama'a, a girmama Allah. Akwai fadokan ta ɓaci na kashe jarirai. Haka Fir'auna ya sa ana ta kashewa, sai ga wani jariri from nowhere, ba a san uwar shi ba, ba a san uban shi ba, an tsince shi a ruwa. Kuma an faɗa ma Fir'auna wani jariri ne zai zama sanadiyyar gushewar mulkinka. Sai ga jariri a ruwa, kamata ya hankalinsu ya bayu zuwa ga cewa wannan ne. Mun gano wannan da kyau ko? Mun bi wrong way, muna kashe 'ya'yan mutane, ga target. Amma sai Allah maɗaukin sarki ce wa alƙaitu alaika mahabbatan minni. Kana gani shi gaji kana son shi. Maganar kisa kuma babu. Suna araba da Fir'auna, Fir'auna su ji kawai ya gamsu. Matan Fir'auna ta gamsu da ci, ai shikenan, magana ya ƙare, ai sai mu riƙe shi kawai, qurrata ainul li walak, ya zama farin cikin mu ne da kai, na mu riƙe shi, la taqtulu, kar a kashe shi. Mun gano wannan da kyau ko? Ai gashi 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 gashi, illa bai ce kuma abin da haka yake. The first lady ta yi magana, kai security ka isa ka yi? Na'am, wallahi a canza maka wajen aiki. Mun gano wannan da kyau ko? First lady, first lady suke da ƙasa. Shikenan, don Musa ya zo na ya rayu har zuwa lokacin da ya girma, abin da ya faru ya zo ya faru. Bayan da ba a yi da Fir'auna ya bi Allah da yake, wallahi mun karanta da ku an aka yi ta gwagwarmaya, aka yi ta gwagwarmaya. To shi ne Allah ya umarci Annabi Musa da tawaga su fita. Fir'auna ya ji labari sai bi su. Nan da nan ya shelanta duk wani jami'in tsaro da ke ko'ina a masarautar shi su fito. Ya ce inna ha'ula ila shirzumatun qalilu, ji ‘yan mutanen, wa innahum lana lagha'izun, kullum bata mana riziki, wa inna la jami'un hadirun. To duk mun fito dai yanzu, ko ta wara ko ta waraye, duk ma abin da zai faru ya faru. Allah ya ce muka matso da su, su waɗannan suka zo. Falamma tara aljama'a ta yayin da rundunoni biyu suka yi kicibir da juna, qala ashabu Musa inna la mudraku, wallahi mu an riske mu, mun shiga uku, mun fada tarko, mun shiga tasku. Qala kalla, nan Musa ce ba zai sabu ba, inna ma iya rabbi sayahdi, Allah na tare da ni. Shi yasa ma'iyya ta Allah kama ta karɓi da kowa. Ai wani ya tsaya mu, wani na ban kaza, wani ga dalar da wannan babban za ka kama Allah, ka kama Allah. Mun gano wannan da ke ku? Allah ce wa auhayna ila Musa an idrib bi asakal bahr. Har lokacin ma da ya faru, shi kanshi Annabi Musa bai san yadda zai yi. Sai da abun ya faru aka ce da ke teku da sandan kafan falaka ko sai ga hanyoyi. Fa kana kullu firqin ka qawdil azim. Kun san aquarium? Eh, kun san tunnel wanda ake rarake dutse ya zama jiragen ƙasa da motoci suna bi ta ƙarƙashin shi? To haka aka yi, amma na ƙanƙara. Sa'an Musa suna tafe, ga ruwa ya masa gilashi, ga ruwa na ambaliya a ciki, ga halittun cikin ruwa duk ana kallon su, ba shi na aquarium ba, suna harkokinsu. Nan kuma an masu daɗin kwalta a ƙasa. Mun gano wannan da kyau ko? La ta khafu darakan.
Ba wani abin da zai na wai ka nutse ko taɓo ya kama ka ko. Annabi Musa da tawagan suka tsallake. Gwanayen iya tarihi suka ce Fir'auna da ya zo ya kici a bakin teku, ya ce kai, anya wannan ba tarko ba ne, anya. Nan da nan sai 'yan fada, ka san wani lokaci ba a mugun sarki sai mugun bafadi, suka ce haɗe jan teku ya san Allah ranka ne. Kaga da ya ga ka zo bakaki ba wanda ya sai ta nema hanya. Ai baka ga kawai sai tekun ya ɓarke saboda ya ganka ba. To kuma girman kai irin na Fir'auna, ya ce shi ba Allah ba ne, girman shi faɗi. Ya ce a koma, a ce kuma yaya? Sai ce to ai dama ba na gaya muku ba, ana rabbukumul a'la? Eh, kun ce Annabi Musa ai ni ne babban Allah, ma da Allah ku ni ne babba. Shine Allah ce muka kama shi da wannan laifin yanzu da wanda ya a baya. Kai, Fir'auna ya tsokani Allah. Fir'auna ya fito na fito da Allah. Sai da su Fir'auna suka kai tsakiya, kawai sai Allah ce ruwa ya koma inda yake. Hatta iza adrakahu al-gharq, sai da Fir'auna ruwa ya sama da shi ya dulmiya shi a ƙasa, ya ga tabbas ba sarki sai Allah, mutuwa zai. Qala amantu, ya ce Allah na imani billazi amanat bihi banu Isra'ila, ya ce da irin imanin da banu Isra'ila suka yi, wa ana minal musulmi, ce wallahi ni ma musulmi ne. Dama Qur'ani ya gaya ma kakka bari sai ajalinka ya zo. Har ka ce rabbi laula akhartani ila ajalin qaribin fa asaddaqa wa akun min salihin. Shi ma ka ya ce wa ana minal muslimin. Allah ce to aya haka Fir'auna, aya haka al'ana wa qad asaita qablu, sai yanzu tarin taɓargazan da ka baro a baya, wa kunta minal mufsidin, ka zama jagoran mabannata. Wallahi yau za mu tserar da kai da gangan jikinka, litakuna liman khalfaka aya, don ka zama aya ga 'yan baya. To shi ne sai ya ce wa minhum man agharaqana, daga cikinsu akwai waɗanda muka nutsar. Kuma kana Allahu liyazlimahum, jama'a Allah bai zalunce su ba, walakin kanu anfusahum yazlimun, sai dai su ne suka zalunci kansu da kansu. Ba wanda ya ƙwaro su, su ne suka yi ma kansu rashin mutunci da kansu. Fa zakara ihlakahum fil ayati al-ula, a ayan farko Allah madaukin sarki ya bayyana halakar da su. Fahum la yastahiquna siwa zalik, saboda ba su cancanci wani abu in ba wannan ba, ba abin da suka cancanta illa Allah madaukin sarki ya ɗauki matakin niƙe su. Fanzur kaifa kana iqabullahi lahu, kai baka lura da irin uquban da Allah ya masu ba? Kowa abin da yayi da irin shi Allah madaukin sarki hukunta shi. Yanzu ka kalli Samudawa da Adawa, kirarin ƙarfi suke yi. Da Allah ya tashi sai turo iska. Iskan nan da in ka so kar ta shigo ɗakinka kana iya. Ga kulle ƙofa ka kulle hundo za ta shigo, da ita Allah ya hallaka su. Fir'auna babban aikin da yake takama da shi shine jan kogin Nil ƙofar gidan shi. Shi ya hallaka shi. Kun gano wannan? A cikin al'ummomin da suka gabata an samu wasu jama'a da suka kangare ma Allah irin wannan da muke ta magana a kai. Sun zuba rashin mutunci iri-iri, ba abin da ba su yi na kangara. To sai Allah maɗaukakin sarki ya turo tururuwa. Kun san tururuwa? Eh, ka san tururuwa? Bai fi kike ba. An gane?
Ita wannan tururuwan aikin da take, in ta zo kawai sai ta shige hanci, ta fasa ƙoƙon kai, ta shiga ƙwaƙwalwanka, ta dinga maka kuɗa, tana caccakan ƙwaƙwalwa sai ka mutu. Gano wannan? Da haka Allah ya hallaka su. Sai wani daga cikin mutanen garin sai ya fahimci ai tururuwan hanci kaɗai take shiga, sai nemo auduga ta toshe hancin shi. Sai bi gida-gida, duk inda ya san zai samu zinari da sauran kayan dukiya, ya tara da yawa, ya haƙa rami ya binne. Sai ya gudu ya koma Maka. Madadin da ya je Maka ya tuba, hankalin shi na can baya, tunanin shi ne zai samu kuɗi. Bayan da aka yi shekaru sai ya kira wani mutumin Maka, ya ce da Allah ina da wata dukiya a wuri kaza, kaji kaji kaji, ina son ka je ka ɗauko mu, ni kuma zan biya ka kaza. Sai to shi ya je kwaso mai dukiyar nan tas ya kawo mashi, ya ɗibi alkawarin da suka yi ya bashi. Shi kuma ya shiga ɗaka yana wawwarewa zinare nan, lu'ulu'u nan, azurfa nan, zabarjadi nan, wane ne, dinga tara dukiya ta samu. Can sai ga ɗan ƙaramin akwati irin wanda yake jikin sarƙan mata, an yi shi na zinare. Kasan sa ɗan aduwa ka sa ɗan buɗe akwata ga ku ya ce kai, a wani akwati ba wanda ya ban sha'awa ma kamar wani. Yana buɗewa a shi nashi tururuwan na ciki. Wani a nan ya ce kash, da ma bai buɗe ba. Ai in Allah maɗaukin sarki zai ɗauki mataki a kan ko, eh, Allah duk dabara ba ka iya ƙwace mata. An fahimta? Yana buɗe kawai ta shige ta kashe shi. Yake an sallame shi. Baka Allah maɗaukin sarki ya bi duk wanda ya kangare mai, Allah sai dai sallame shi. Annabi ne ya roƙan mana cewa da Allah, Allah ɗaga ma al'umma ta ƙafa kar a hallaka su baki ɗaya. Duk wani abin da wata al'umma ta taɓa yi Allah ya hallaka ta, wannan al'umman ta yi irin shi wanda ya fi shi. Za ga wata al'umma an hallaka su saboda abu ɗaya, ita wannan al'umman kuma duka take yi. Yanzu mutanen Annabi Lot luwaɗi kawai suke aka hallaka su. Ita ko ‘yan iskan wannan lokacin suna luwaɗi, suna maɗugu, suna shirka, suna ƙaryata annabi, suna zagin Allah, ba abin da ba sa yi. Da aka janye hallakarwa sai Allah ya kawo azaban kabari. Duk ka gama iskancin, ai za ka shiga kabari. Duk ka gama, an ce ma bari, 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 kaki, za ka shiga kabari. An fahimta? Allah ka raba mu da aikin da na sani. Shi ne sai ce unzur, sai Allah ya ce fa kaifa kana iqab. Ya ga tsarin uquban mu. Ai unzur ma fa'alna bi haula, ka lura da matakin da muka ɗaukan ma waɗannan, faqad akhaznal jami' baki ɗayan su mun darkake su. Fala tara minhum min ahadin, ba wanda zaka gani. Wala tahissu minhum min ahadin, ba ka jin motsin kowa. Wala tasma' li ahadin sautan, ba ka jin sauti da kururuwan kowa. Mun sa sun yi tsit. Akhastul jami' wa lam abqa ahadan min. Allah ce na kama kowa, ban bar kowa ba. Kam sarrahu wa nahiqu wa rafa'u aswatuhum mujadilina bil batil. Da yawa sun yi kururuwa, sun yi kakaci ta hanyar kare ɓanna. Yau ina kakacin? Dama ba ran ya baka da shi kake mai ɗagawa ba, ya sunce kayan shi. Sai me? Kam an karo ala anbiya'i, da Yawa sun yi inkari ma annabawansu, wa ataradu alaihim, sun fito na fito da su, wa askatuhum, sun sa annaba sun shiru, hina da auhum ila Allah, lokacin da suke kiransu a bi Allah. Ka ƙara magana, annabi sai ya shiru. Ka ƙara ma ɗaure ka, kashe ka. Muke da mulki, man ashaddu minna quwwa. Ga mutum yana kururuwa a mulki ma'abuci zango. Kun gano wannan da kyau? Ka shekarar 8 ka tafi, sai in an je ɗaura aure a ganka. Mun fahimci wannan da kyau? Da ku ne abin kallo, yanzu kuma ku ke kallo. Duk yanda za ka taimaki addinin Allah, ka taimaki da'awa, ka yi amfani da daman, wallahi kafin daman ta ɓaci. Duk yanda za ka yi, kai. Mun fahimci wannan da kyau ku? Kam da yawa ishma'azzu wa zahara lishmi'izaz ala wujuhihim hina zakara Allah wahdahu subhana, hina dhukira Allah wahdahu. Da yawa za ga sun turnuke fuska, sun murtuke, kansu ya ɓaci in aka ambaci Allah madaukakin sarki shi ɗaya. Ana cewa za a kira malamai su yi wa'azi, ya kuma na aka muna shaƙatawa, mu ba ma son wa'azi. Walakin la tuhibbuna an-nasihin, ba ruwansu da mai wa'azi. Wa kam istabshiru hina dhakara ghayra Allah subhanahu wa ta'ala. Da yawan sun an kira wani wanda ba Allah ba, daɗi suke ji, ta bishara, ana jin daɗi. Fa khastuhum fa kaifa kana iqab. Na ce mun kama su. Kai mai saurari, ya kaga uquban mu? Allah ya gama da su, kuma yana bugun ƙirji da tutiyan an yi da mai magana ko wanda ya isa. Hal tuhissu minhum min ahadin aw tasma'u lahum rizza? Faqadarna, sai ce fa ni'mal qadirun. Mu muka yi madalla da mu da muka yi, inji Allah. Mun gano da kyau ko? Fa damdama alaihim rabbuhum bi dhanbihim fasawaha. Sai ce me? Wala yakhafu uqbaha. Bai tsoron me zai je dawo. Kai ko kazan mutum ka kashe ka ce to wa isa, me za a yi? Akwai abin da za a yi mana. Wa iza akhazahum Allah falam yatrukuhum wa lam yaflituhum wa lam yu'jizu Allah subhanahu. In Allah ya kama mutum bai barin shi, kuma bai iya kwacewa, kuma ba wanda ya sai gagara Allah. In an baka kai, an baka ne ba kawai, shi ma zuwa wani lokaci ne. Ba ka gagari kowa ba ne, kuma ba ka ci dubu sai ceto ba ne. Ba ma Allah ba, ɗan adam ɗan uwanka ƙyale ka yi. Wallahi in ya shirya hukunta ka, kawai sai kawai ka kana ta an san hukunci. Mun fahimci wannan? A ce a wani ya labari, ce to wallahi ni ma dai ga zakka da wanda ya kuskura ana faɗa mashi Allah ya ce, ko da irin izgilincin nan, Allah ka rubu da mun gaji da wannan wa'azozin naku, mun gaji eh, kun gaji eh, kun gaji eh, to jiki magayi. Kullum ku kenan, kullum ku kenan, kun dame mu, muna son mu huta, muna son mu bacci. Akwai ran da aka yi bacci babba, akwai ran da za a ji ka tsit, akwai ran da aka faɗa kundin tarihi, akwai ran da za ka je in ka kai takarda ba za ka dawo ba, za ka je ansa jawabi ne wajen mai kai. Dama kai ba kai ka mallaki kanka ba, akwai wanda ya mallake ka. Tsiwa da rashin kunya ne kawai hana ka bi shi. Akwai ran da za ku haɗu kuma zai riƙe ka. Bisa duk wanda ya san me yake ya natsu, wallahi akwai ranar tsayawa na nan tafi. Allah ka sa mu cika da kyau da imani. Aya ta gaba Allah ya ce:
وكذلك حقت كلمة ربك على الذين كفروا أنهم أصحاب النار.
To, Su waɗannan kangararrun sai gobe za mu bi ta kansu mu jiya kuma Allah maɗaukin sarki ya sa sa tsari. An gano wannan da kyau ko? Dan dai ga 'yan uwansu an sallame su. To su waɗannan da suka hana annabi isar da saƙo, su ya Allah maɗaukin sarki ya daidaita masa sahu. Allah ya tsare mana imanin mu. Subhanaka Allahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum.